Da 'ya'yan musulmi irin wannan wanduna da sunan Allah don wulaƙanta sunan Allah, mutum ya sa ya riƙa zama a kai, ya barci a kai, ya shiga ban ɗaki da shi, to kaga akwai hatsari ƙwarai da gaske. Da haka mu rinka lura dangane da kayayyaki da za mu rinka saya muna sawa, musamman kayayyaki na yayi irin wanda suka shafi zamani, musamman kuma irin wanda suke kamanceceniya da kaya irin na arna. Ya kamata duk mu faɗa da wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Da haka duk wanda ya ga irin wannan sai a ƙwace a kona, shi da abin da yake mafi dacewa. Allah ya tsare mu. Za mu tashi aya ta 243. Mai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim, shin baka yin duba zuwa ga mutanen nan da suka fita daga cikin gidajensu, wahum ulufun, su dubbai, ba wai 1000 ba. Uluf jam'i ne na alaf, alaf jam'i ne na alf. Idan an ce alf 1000 kenan, alaf dubbai, kuma uluf ya zama dubbai din dubbai kenan. In har ya halatta a faɗi hakan a Hausa, to wannan shi ake nufi. In ko bai halatta ba dai kun fahimci saƙon da nake so in isar. A taƙaice dai uluf jam'ul jam'i ne. Waɗansu kuma suka ce uluf ai daga mu'talifuna, wa hum ulufun ai mu'talifuna, suna haɗe, suna tare da juna, kamar da Allah ce wa allafa baina qulubihim law anfaqtum ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. At-ta'lif shine mutane suna tare da juna, suna haɗe, suna jere. Kharaju min diyarihim, sun fita daga cikin gidansu, wa hum ulufun, su dubbai, hadara al-mauti, dan gujewa mutuwa. Baka da labarin waɗannan mutanen. Akan ce alam tara kan abin da ka riga ka taɓa sani. In ka riga ka taɓa sani, sai ya zanto kiranka ake zuwa ga yin mamakin halinsu. Ko a ce alam tara zuwa ga abin da baka taɓa sani ba. In baka taɓa sani ba, sai ya zanto so ake a ilmantar da kai dan ka ɗauki darasi a ciki. Da haka in ya tabbata manzon Allah ya san waɗannan mutane kafin saukar masa da wannan wahayi na suratul baqara, to yanzu ana kiran shi ne dan yayi mamakin kissar su. Ta yaya za a yi dan adam ya guje wa mutuwa? Ina za ka shiga ka gudu? In ya zanto bai taɓa sanin su ba, sai ya zanto kiran shi ake zuwa ga ya san labarin su. Shi yasa alam tara ila tara din yake yin ta'addi da ila domin ma'anarsa alam tanzur. Duk inda zo cikin alqur'ani da ila yake yi, wato bai taɓa yin ta'addi ba da abin da yake wato ainihin ba ila ba, sai a wajen alqur'ani mai girma. Alam tarani alam tarayani kullama ji'tu tariqan wajadtu biha tiban wa in lam tutayyibi. Yace alam tarayani a madadin alam taraya ilayya kullama ji'tu tariqan wajadtu biha tiban wa in lam tatayyibi. Ma'ana alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut fa qala lahum Allah, sai Allah ta'ala ya ce da su mutu, duk ku faɗi ku mutu. Ba sun fita ba don su guje wa mutuwa? Sun fita don su guje wa mutuwa, sai Ubangiji ce mutu, ku faɗi ku mutu. Duk suka faɗi suka mutu gaba ɗaya. Kalmar mutu din domin al'amarin Ubangiji idza arada shay'an inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da Allah ya ce kun, kafin kawai sun da rufa ya daure lo'ara abin ya faru. Baya buƙatar ɗaukar lokaci. An ce kun ne dan an yi mana kwatance, amma ba dan abin yana ɗaukar lokaci ba. An gane ku? Summa ahyahu, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya rayar da su. Abdullahi dan Abbas ya nuna an rayar da su ne a sanadiyar wani annabi da ya yi musu addu'a. Ya zo ya wuce ya gansu halin da suke cikin, roƙi Allah ya rayar da su. Wannan asar na Abdullahi dan Abbas in ya tabbata daga gare shi kamar da Ibn Kasir ya faɗa, to ya zanto asar ne mawquf, dan bai yarfa insa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum, thumma ahyahum, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya rayar da su bayan sun mutu din. Walakin inna Allah la zu fadlin ala nas, lalle Ubangiji ta'ala ma abucin falala ne ga mutane.
Walakinna aktsaran nasi la yashkurun, amma da yawa daga cikin mutane ba su yi wa Allah godiya bisa ga falala ɗin da yake ba su, imma falala ta lafiyar jiki, imma falala ta ilimi, imma falala ta wadatar dukiya, imma falala ta yawan ƴaƴa da dangi. Duk wannan dangi ne na falala wanda kowane ɗaya idan Allah ya baiwa mutum ana buƙatar mutum ya zama mai godiya ga Allah. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi mana dan yaɗa kalmar Allah. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah sami'un alim, Ubangiji ta'ala sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun wato ainihin masani ne. Wato sai zanto faɗin Allah ta'ala wa qatilu fi sabilillah, umarni da yin yaki a cikin wannan ayar ya nuna ayar da ta wuce a baya mutanen can da suka gudu jihadi ne suka gujewa. An fahimta ko? Kuma ayar tana ba mu darasin cewa ashe gujewa mutuwa ba ya da magani in dai mutuwa din ta zo. Wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al-asbab fal maut wahid. Wanda ma bai mutu da takobi ba zai mutu haka kawai a gida a kyauta. Ta'addadat al-asbab, sababban mutuwa din ne suka sha bamban. Wani ya mutu a filin yaki, wani ya mutu a hadarin mota, wani ya mutu a wani wurin daban ba wannan ba. Amma fal maut wahidu, mutuwa dai guda ɗaya ce, duk inda ka je sai ta riske ka. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka kasance mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin wata ganuwa mai ƙarfi wadda aka zagaye da katanga, aka sake zagayewa, aka sake zagayewa, to mutuwa dai za ta iya zuwa. To don haka sai aka yi umarni da jihadi dan a nuna cewa kar ku tsoron mutuwa, a'a ku rinka yin jihadi, don tsoron mutuwa baya sa mutum ya iya gujewa mutuwa din. Tsoron mutuwa baya sa mutum ya guje wa kadarin Ubangiji da ya kaddaro na lokacin mutuwar dan adam. Shine wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki dan yada kalmar Allah, wa alamu anna Allah sami'un alim, ku sani Allah mai ji ne kuma masani ne. Sai ce
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai baiwa Allah rance kyakkyawar rance? Faɗin cewa a baiwa Allah rance wannan buga misali ne, ba wai dan Allah yana da bukatuwa zuwa ga wani abu na ɗan adam ba. Yahudawa da ba su fahimci saƙon ba sai suka ɗauka Ubangiji ta'ala talaka ne, su ne mawadata, domin mai neman rance babu ce ta sa ya nema, wanda aka nema a wajensa shi kuma wadatarsa ce ta sa aka je wurinsa ɗin. Sai suka jingina ma Allah talauci. Allah ce laqad sami Allahu qawlan ladzina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ubangiji ya ji zancen mutanen nan da suka ce wai Allah talaka ne mabukaci ne, su su ne mawadata. Allah ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta abin da suka faɗa dan a yi musu hisabi akan su ranar tashin kiyama. Wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqqin, kuma za mu rubuta ko tuni mun rubuce kisan da suka rinka yawa annabawa ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu zuqu azabal hariq, za mu ce da su ku ɗanɗana azabar wuta a ranar tashin kiyama. To amma a nan gurin Ubangiji ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ba wai dan tabbatar wa kansa talauci da cewa ko mawadata ne ba. Ka'idar shine ku ne talakawa, mabukata shine mawadaci. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Amma dan buga misali ne da kusanto da nesa, dan a nuna maka cewa abin da duk zaka kashe dan yada kalmar Allah za a mayar maka kayanka kamar yadda wanda yayi bashi yana sa ran a mayar masa kayansa. Ba hasara kai ba, ba wai dan Allah talaka ne ko wadata ba, za a mayar ma irin yadda ake mayarwa wanda aka karɓi bashi wajensa. To bambanci ma da wanda aka karɓi bashi a wajensa a nan gurin sai ce fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Fa yudha'ifahu, sai Allah ya ninninka masa adha'afan kathira, ninki mai tarin yawa, ninki mai tarin yawa har zuwa nawa? Har zuwa ninki 700. In dai dukiya ce da aka kashe dan ɗaukaka kalmar Allah, dan jihadi. Saboda ayar da za mu je kanta nan gaba kaɗan da darasin gobe ko jibi, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah Misalin kowace naira ɗaya da mutum zai ciyar ko kowace dala ɗaya da mutum zai ciyar, wato kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya da mutum ya shuka. Da ya shuka ta sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Jikin kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. In ka haɗa 100 nawa kenan? 700 shine mafi ƙarancin ninka maka da za a yi kan kowace dala ɗaya, kan kowace naira ɗaya, in dai ta zanto fi sabilillah. Abinda zai shiga cikin ma'anar jihadi, abin da zai shiga cikin ma'anar yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, in dai mutum zai ciyar to wannan shine matsayinta. A ninka ma sau 700. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa sama da 700 ga wanda ya ga dama. To a nan gurin sai ce fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, zai ninninka masa ninka mai yawa. A can sai bayanin ninkawar mai yawar shine 700 zuwa sama da 700. To amma fa wannan ga wanda ya kasance ya bayar da kyakkyawar rance. Abinda Allah yake da kyakkyawar rance, dukiyar da zaka cire zanto an same ta ta hanyar halal, kuma sannan lokacin da ka ciyar da ita ka ciyar da ita da kyakkyawan niyya. Wannan shine zai tabbata akan ma'anar manzal ladhi yuqridu Allah qardan hasana. Al-qardu al-hasan dukiya ta halal, kuma aka ciyar da ita da kyakkyawan niyya, domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Baka yi nufin riya ba, baka yi nufin yabo ba lokacin da zaka kashe dukiyarka dan yaɗa kalmar Allah a ban kasa. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Karka ɗauka cewa kashe dukiya shi ke kawo talauci, kuma kar ka ɗauka cewa kame hannu da yin rowa shi ke kawo wadata. Sai Allah ce wallahu yaqbidu, Allah ne ke kame dukiya daga wanda ya so, wa yabsut, kuma sannan shine yake shimfiɗa ta yalwata ta ga wanda ya so. Wa ilaihi turja'un, kuma ya zuwa gare shi za a komar da ku a ranar tashin kiyama don yi muku hisabin ayyukan. Sai Allah ce
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila, shin baka da labarin waɗansu tawaga ko waɗansu jama'a min bani Isra'ila cikin banu Isra'il waɗanda suke dangantuwa zuwa gidan Annabi Yaqub alaihi salam, min ba'di Musa, waɗanda tarihinsu ya zo ne bayan shuɗewar Annabi Musa alaihi salam, iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka faɗa wa annabinsu da aka turo musu. Anan haka Allah ce iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka ce da annabinsu ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, turo mana wani sarki, kafa mana wani shugaban runduna ko komanda, nuqatil, da za mu tafi mu yaki fi sabilillah tare da shi dan yaɗa kalmar Allah. Ba a faɗi sunan annabin ba. Idan kuka duba cikin littattafai za su yi ta ƙoƙarin kawo su, waɗansu su ce Shambunu ne, waɗansu ce Hizqil ne, waɗansu ce wane ne, dukkan su zantuka ne waɗanda babu hujja a kansu. Domin shi Shamun ko a ce Yusha, waɗanda suka ce Yusha ne, ai Yusha ya yi zamani da Annabi Musa alaihi salam. Waɗannan mutane kuma kissarsu ta zo bayan shuɗewar Annabi Musa alaihi salam da lokaci mai tsawo. Ibn Kasir ya ce ba ma lokacin Annabi Musa har ma sai da Annabi Dawud ya shuɗe, don Annabi Dawud ya zo bayan Annabi Musa alaihi salam. To kaga an samu lokaci mai tsawo kenan a bisa ga wannan tarihi da Ibn Kasir ya ambata. Dan haka dai wani annabi ne wanda Allah bai so ya bayyana wannan sunansa ba, kuma ta yadda za mu bi mu iya gane wani annabi ne sai ta fuska sahihiya ta wahayi. Allah ko bai sanar da mu ba cikin Qur'ani, manzon Allah bai faɗa mana ba cikin abin da ya inganta na hadisansa. Kuma dama Allah ya riga ya faɗakar da mu cewa annabawa da manzanni da ya kawo cikin Alƙur'ani ba dukansu ba ne yayi bayanin sunansu, waɗansu an yi bayanin sunansu, waɗansu an bar su a jumlace ba tare da fayyace sunayensu ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Cikin su akwai wanda mun labarta maka su, akwai wanda mun labarta maka su. Dan haka irin su sai dai mutum yayi imani da su a jumlace.
Tuna abin da ya faru ga waɗannan tawaga cikin Banu Isra'ilawa, yi duba zuwa ga kissar su. Idan ka taɓa sani da, kalli kissar mana karo na biyu don ɗaukan wa'azi.